To fa, labari da dumi-duminsa, kalaman ɗan wasa Eduardo Camavinga biyo bayan an tambaye sa akan wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasa Eduardo Camavinga ya bayyana cewar ya ce, "Na faɗa wa ɗan wasa Olise cewa a yanzu mu abokai ne, ni da kai, mu abokai ne sosai da sosai." Ya ce amma kuma nan da sati 2 masu zuwa, idan ta kama in kashe ka a wasa, zan iya kashe ka, in ji ɗan wasa Eduardo Camavinga. Jarabar duniya, ɗan wasa Eduardo Camavinga. So jama'a, kun ji magana ta gaskiya da gaskiya kenan fa. Amma su gaba ɗaya sai ku rasa me yasa ba sa fahimtar ƙwallon ƙafa. Wannan ita ce ƙwallon ƙafa. Ƙasa daban, ƙungiya daban, amma wasu suna ganin cewa wai abun da ya faru a El Clasico wai ka iya shafar tawagar ƙasar Spain. Ta ina hakan zai faru? Ƙasa daban, tawaga daban. Yanzu kun ji abin da ɗan wasa Eduardo Camavinga ya faɗa masa, kuma a gaskiya a zahirin ta haka take. Saboda ɗan wasa Eduardo Camavinga zai iya masa mugunta wanda za ta iya sawa ɗan wasan ya tafi injury, muddin Real Madrid ta haɗu da Bayern Munich. So kun ji kalaman ɗan wasa Eduardo Camavinga ga ɗan wasa Olise, saboda haka sai a ankare a wasa a haɗuwa da zamu yi da su a makonni biyun nan masu zuwa. Kun san mako mai zuwa za a fafata zagaye na biyu, sannan kuma mako na sama za a fafata zagaye na biyu. Mako na sama kai za a fafata zagaye na farko, mako na sama kuma za a fafata zagaye na biyu tsakanin Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar Champions League. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.